Sashen Hausa na Radio France International ke magana a kan mita 16.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da kasancewa tare a labaran wannan yammaci na Litinin. Ga kanin labaran da muke tafa da su. Ƙwararru a Birtaniya sun yi zargin cewa 'yan ta'adda a Najeriya na amfani da fasahohin zamani wajen tsara hare-hare. Afirka ta Kudu ta sanar da ficewar bakin haure sama da 50,000 daga ƙasar. Donald Trump na Amurka ya sanar da ƙwace iko da mashigin Hormuz. To madalla, yanzu ga labarin bi da bi. Wani sabon bincike da Jami'ar Cambridge ta Ingila ta gudanar ya gano cewa mayaƙan Boko Haram da sauran 'yan ta'adda a Najeriya na amfani da fasahohin zamani da suka haɗar da ƙirƙirarriyar fasaha da ta ƙunshi ChatGPT da DeepSeek da Meta AI da sauransu wajen ƙaddamar da hare-haren ta'addanci a ƙasar. Masanin kimiyya da fasahohin zamani a tarayyar Najeriya, Khalid Isa Kumriya, ya yi ƙarin haske a kai.
Modern warfare da ake yi yanzu, idan an ce 'yan ta'adda suna amfani da irin wannan technology na artificial intelligence, ba mamaki ba ne, saboda in baka manta ba, a 2025, 2025, wajen ƙarshe-ƙarshen shekarar 2025, akwai rahotanni da suke nuna cewa a waɗannan suna amfani da drone technology, wato kamar ɗan ƙaramin jirgi mara matuƙi wanda zai shiga daji da kyamarori suna controlling ɗinsa ta ƙasa, ya zai ɗauko musu bayanai da hotuna ya dawo ya turo musu. Kaga in dai har waɗannan mutanen za su amfani da drone technology ɗauko bayanai sirri na location na wajejen da sojoji suke targeting. Idan an ce sun yi amfani da artificial intelligence ko AI wajen kyautata ayyukan nasu, ba za a yi mamaki ba. In ka biyar da trend ɗin yake tafiya, ga yadda sun yi amfani da kyamarori, sun yi amfani da drone, yanzu za su zo sun yi amfani da AI, ba abin mamaki ba ne.
Masanin kimiyya da fasahohin zamani a tarayyar Najeriya, Khalid Isa Kumriya. Mazauna Gumi da Anka a jihar Zamfara na ci gaba da jinjina wa jami'an tsaron Najeriya saboda nasarar da suka samu wajen halaka tarin 'yan ta'adda tare da babban kwamandan su Kacalla Sani Yalo. Wani mazaunin Anka da ya nemi musakai sunansa ya shaida mana yadda suka kalli wannan lamari.
Wallahi mun ji daɗi kuma muna musu addu'a sosai sosai, don an samu nasara haye da zatonka, don har dai gumin don gumin an ci mutane da dama su. Shi kuma wanga yunkurin da suka kawo na shekaran jiya na Anka, shi ma sun taho da mugunyan manufa, amma dai Allah ya ba su sa'a ba gaskiya. Don jami'an tsaro sun kashe su, wasu ma na cikin daji wasu ma sani ba, ba su ma san inda suke ba su ɓarayin.
An ce da cikin wanda aka kashe har da shi Yalo.
Ni na gane da idona, da idona na gane, har yanzu ma ina gwada ma toka ta in kamar yanzu a ce in yi bidiyo ne in tura ma, ina kai ka inda an haƙo ne shi. Don kashi ya sha kwanci an ka aje shi bisa hanya, ko zo yara sai su buga su gaji, kowa ya ta ci kashi da mata da kowa nan suka yashe shi yashe gaban za yallan nan da ka sani. Allah haka ne, ba wasa ba.
Kamar waɗanda ba su san shi wannan Yalo ba, ya zaka kwatanta musu?
A aika aikan da suka yi, ai dube irin halbin mota ta faɗi su ɗauke mutane ba, ko kuma su zo gari su kashe wanda suka so, su ɗauke wanda suka so, kuma sai an ba su kuɗaɗe. Kai ba ƙaramin aiki suka yi ba, aikin da suka yi ya wuce iyaka alaji. Muna jin daɗi sosai da sonka, amma ka san matsalar da annan su shaggu ne. In 100 an ka kasa cikin su, to in 10 na rage sai sun yi maku aika aika. Kawai dai ba abin da muka yi sai dai addu'a, muna nan muna ta addu'a kuma muna jin daɗi. Ubangiji Allah shi ƙara ba da nasara a kansu, saboda miyagun mutane ne.
Kalaman wani mazaunin karamar hukumar Anka da ke jihar Zamfara a arewacin Najeriya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da janye matakinta na ƙarin kuɗaɗen jarrabawar WAEC zuwa naira 50,000 daga naira 27,500 da ake karɓa a baya, abin da ke zama ƙari mafi girma da aka gani a ɓangaren ilimi daga gwamnati a baya-bayan nan. Tun farko ma'aikatar ilimi ta bakin minista ce ta sanar da ƙarin da ke zaman kaso 82 cikin 100, matakin da ya haifar da suka da kuma caccaka daga 'yan ƙasar. Ƙwararru kan fannin ilimi sun yi amannar cewa ba shakka wannan ƙari zai haddasa ƙaruwar yaran da ba sa zuwa makaranta, la'akari da halin matsin tattalin arziki da ake fama da shi a ƙasar. Najeriya ce ƙasa ta farko a duniya da ke da yawan yaran da ba sa zuwa makaranta, inda ƙididdiga ta ce akalla yara miliyan 18,300 ne ke zama kara zuba a gida sakamakon mabambantan dalilai.
Kotun ɗaukaka ƙara a Abujan Najeriya ta jaddada hukuncin kotun ƙasa da ya umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar ta dakatar da wato tarukan jam'iyya da zaɓen shugabanni da jam'iyyar ADC tsagin David Mark ta shirya a baya. Kotun mai alƙalai uku ƙarƙashin mai shari'a Okon Abang ta ce babu wata hujja da za ta sanya ta dakatar da hukuncin da babbar kotun Abuja ta ɗauka a baya. Kotun ta ce hukuncin da mai shari'a Joyce Abdulmalik ya yanke da farko ya nuna yana wato ya nuna hana dukkanin shugabannin jam'iyyar tsagin David Mark daga shiga dukkanin harkokin jam'iyya a hukumance. Wannan hukunci yana kan doka. Yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar, inda ministan kasuwanci na ƙasar ya buƙaci ɗaurin watanni 2 zuwa shekara 3 a gidan yari tare da tarar sifa 500,000 zuwa miliyan 100 kan duk ɗan kasuwar da aka samu da laifin ɓoye kayan masarufi don samun ƙazamar riba. Gwamnatin ta sanar da hakan ne a cikin wani ƙudurin doka da ta ɗauka a ƙarshen mako. Alhaji Abu Ali, mataimakin shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa a Jamhuriyar Nijar, ya bayyana ra'ayinsa.
Maganganu ne wanda bai kamata ba a matsayin shi na ministan kasuwanci. Ya gwada mana kota. Kota wanda yake ga ta a rubuce ya babu, kuma mun yi magana da shi, mun tattauna, ya ce ai mu ba mu taɓa ce mishi a'a ba. Kuma bayan wannan ba mu hana ba ya yi wannan abubuwan da ya kamata na labdaktarwa. Wanda ya laihi, ai in dai haka ya laihi aka ce za a labdatar da kai, ai babu matsala. To amma ni abin da nake so, ya kamata shugaban ƙasa ya duba. Shi wa harkar kasuwanci ya kamata a tabbatar da mutum wanda ya zamanto ya san darajar kasuwanci, ya ce menene kasuwanci. Tunda kasuwanci yana daga cikin wurare huɗu wanda a ce shugaban ƙasa mutane ne wanda ya tabbatar da ƙwararri ne ya sa su a wannan wuri. Dole ne muna ba da shawara, kuma muna ba da shawara ga duk shugabannin da suka shuɗe har zuwa ga waɗanga. Kuma abin da shi yake gani mu ma haka nan ne.
Kalaman Alhaji Abu Ali, mataimakin shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Jamhuriyar Nijar. Mayakan JNIM masu ikirarin jihadi da ke da alaka da Alka'ida sun kai wa tawagar motocin dakarun Mali harin kwanton bauna a jiya Lahadi, da sojoji da sama wato da dama suka kwanta dama. Hauwa Halliru ta haɗa mana rahoto.
Tawagar motocin dakarun Mali biyu ne suka bar birnin Bamako zuwa tsakiyar ƙasar ɗauke da kayan abinci da makamai na soji, kuma harin ya faru ne kilomita 350 daga babban birnin ƙasar. Tawagar ta isa sansanin sojin Mali da ke kudancin garin Sevare lafiya, ko da yake mutane da dama sun mutu yayin da aka lalata wasu daga cikin manyan motocin dakarun a harin kwanton bauna da mayaƙan JNIM suka kai musu. A cewar wasu majiyoyi, mayaƙan sun ƙwace makamai da alburusai bayan kashe sojojin, yayin da wasu suka jikkata kuma aka garzaya da su asibiti. Wannan ne karo na biyu cikin kwanaki 7 da 'yan ta'addan ke kai wa tawagar sojoji hari. Na farkon shine farmakin da suka kai kan tawagar motocin makaman da Rasha ta aika mahukuntan ƙasar don ƙarfafa mata gwiwa a yaƙin da dakarun take kwafsawa da haɗakar 'yan ta'adda da 'yan tawaye da ke ƙoƙarin ƙwace iko da yankin arewacin ƙasar. Ko da yake rundunar sojin Mali tare da dakarun hayar na Africa sun yi nasarar kwato garin Anefis.
To madalla, gwamnatin Afirka ta Kudu ta tabbatar da tantance baki 'yan ƙasashen waje har sama da 53,000 domin kora ko mayar da su kasashensu na asali cikin makonni 5 kacal bayan zanga-zangar kin jinin baki da aka yi a ƙasar. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Na zuwa ne sakamakon zanga-zangar adawa da baki da kuma matsin lamba daga al'ummar ƙasar da ke zargin su da yin sanadin rashin aikin yi. Hukumar kula da shige da fice ta ƙasar ta tabbatar da cewa ta aiwatar da wannan mataki ga mutum 53,449 a tsakanin makonni 5. Yawancin waɗanda abin ya shafa sun fito ne daga ƙasashen Malawi, Zimbabwe da kuma Mozambique. Daga cikin wannan adadi an mayar da mutane 2,615 zuwa ƙasashensu da suka hada da 'yan Najeriya sama da 1,000, 'yan Uganda 939, sai 'yan Kenya 431 da kuma 'yan Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo su 86. Masu zanga-zangar a Afirka ta Kudu dai na zargin cewa baƙi marasa takardu ne ke haddasa ƙaruwar laifuka da kuma durƙushewar ayyukan tafi da gidanka na gwamnati. Ministan Shari'a Mmamoloko Kubayi ta bayyana cewa gwamnati ta shirya yin hakan ne domin daidaita tsarin shige da fice, amma ta gargaɗi 'yan ƙasar da kada su ɗauki doka a hannunsu ta hanyar binciken gidajen baƙi ba tare da izini ba.
Dubban mata a birnin Dakar na Senegal sun gudanar da zanga-zangar lumana don ƙara wayar da kan jama'a da kuma janyo hankalin mahukunta game da ƙaruwar kashe mata da 'yan mata a ƙasar. Wannan zanga-zanga ta taso ne bayan kisan wasu ƙananan yaran mata biyu a ranar 9 ga watan da muke ciki, yayin da aka halaka wata mace da 'yarta ranar 10 ga wata, ƙari kan mata bakwai da aka kashe daga farkon wannan shekara zuwa yanzu. Masu gwagwarmayar ƙwato 'yancin mata waɗanda suka jagoranci wannan zanga-zanga sun ce lokaci yayi da ya kamata gwamnati ta mayar da hankali kan wannan matsala kafin ta kai lokacin da za a kasa shawo kanta. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da ƙwace iko da mashigin Hormuz yayin da ya sanya takunkumi ga jiragen Iran da ke zirga-zirga a kan teku. A wani abu da ke ƙara nuna rincaɓewar yaƙin, Trump ya ce zai yi amfani da duk wasu dabaru da suka dace wajen tabbatar da buɗe mashigin daidai lokacin da ɓangarorin biyu ke ci gaba da yi wa juna ruwan makamai ta sama. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Iran ta sanar da matakinta na sake rufe mashigin na Hormuz, abin da ya sake jefa shakku a zukatan masu fatan ganin an sami yarjejeniya mai ɗorewa. Bayan sanar da ƙwace iko da Hormuz, Trump ya ce ƙasarsa za ta sanya harajin kaso 20 cikin 100 kan dukkanin jirgin dakon kayan da ke neman shigewa ta mashigin, duk kuwa da ikirarin Iran na rufe shi. Ko da yake bai yi cikakken bayani kan tsarin da za a bi wajen karɓar harajin ba, amma Trump ya ce matakin zai fara aiki ne nan take. To ƙasar Iran ta zafafa hare-haren da take kaiwa sansanonin sojin Amurka da ke maƙwabtaka da yankin Gulf tare da yin gargaɗin kai wasu hare-hare a mashigin ruwan Hormuz. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da ita ma Amurka ta zafafa hare-haren da ta sake kaddamarwa kan Iran da zimmar ladabtar da ita. Ko yaya masana ke kallon yadda yaƙin ke neman sake rincaɓewa? Tambayar kenan da na yi wa Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa.
Ya kamata a fahimci cewa wannan yaƙin kusan kowanne daga cikinsu yana son a ce idan aka gama yaƙin ya samu nasara. So ta dalilin haka wannan ɗan ya kusa junan nan da za a yi a ce an samu nasara ne, kuma ba wanda zai samu nasara a cikinsu yadda aka yi da kuma haka ɗin zai faru. Misali, yanzu Iran za ta ci gaba da kai hare-hare fiye da ma inda ake tunani, ita ma Amerika kuma za a yi, amma kuma daga ƙarshe ba abin da za su yi face a ce a zo a yi lalama a sasanta kan wannan magana, saboda babu wanda zai samu nasara a cikinsu. To amma dan rincaɓewa a yi tunanin wai a daɗe ana yi ba zai yiwu ba, saboda an riga an san cewa Amerika ta riga ta san ba za ta ci ƙasar Iran da yaƙi ba. Kuma na biyu shine cewa ƙasar Iran kuma cewa ta san cewa ba za ta iya samun abin da take so ba. Ta dalilin haka kusan sai an koma teburin shawarwari a ce a sasanta.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, masanin siyasar ƙasashe. Wata mummunar gobara da ta tashi a birnin Bangkok na Thailand ta yi ajalin mutane 27 tare da jikkata wasu guda 63 kamar yadda mahukunta suka bayyana. Gwamnan Bangkok Chadchart Sittipunt ya shaida cewa wutar ta tashi ne tare da bazuwa cikin hanzari yayin da bakin hayaki ya mamaye sararin samaniya, wanda aka yi amannar cewa shine ya kashe mutanen. Kamfanin dillancin labarun Faransa AFP ya ruwaito cewa wutar ta tashi ne a wata mashaya, lamarin da ya kiɗima jama'a suka riƙa gudun neman tsira yayin da wutar ta ci gaba da ci cikin gaggawa. Baya ga wuta da hayaki, wasu mutanen sun mutu ne a sakamakon tattake su da aka yi a daidai ƙofar fita bayan da jama'a suka riƙa gudun neman tsira. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya sanar da ware euro biliyan 36 a matsayin ƙari domin ƙarfafa tsaron ƙasar a cikin shekaru 5 masu zuwa. Macron ya bayyana hakan ne a jawabin da ya gabatar gaban manyan hafsan sojin ƙasar a jajiberin zagayowar ranar juyin juya halin ƙasar, wato 14 ga watan Yuli. Ga kaɗan daga cikin jawabin da shugaba Emmanuel Macron ya gabatar.
D'abord, l'augmentation de nos stocks.
Abu na farko shine ƙara yawan makamai da kuma ƙarfafa dakarunmu su kasance cikin shiri, samar da kayan aiki domin ƙara dogaro da kai musamman sararin samaniya. Za mu ƙara inganta fasahar nukiliya kamar yadda na bayyana a watan Maris da ya gabata, da tabbatar da cewa dakarunmu na cikin shirin iya kai farmaki a duk lokacin da buƙatar haka ta taso. Za mu mayar da hankali a fannoni da suka hada da farmaki daga ƙasa zuwa sama, tunkarar harin jirage marasa matuƙa, sai amfani da hanyoyin fasahar AI. Saƙonmu zuwa ga duniya shine zaman lafiya, muna goyon bayan 'yanci da walwala, muna kuma cikin shirin tabbatar da hakan ko da kuwa ta kama a zubar da jini ne. Mun yi nasarar shimfiɗa muhimmin tsari inda a yau Turai ke ci gaba da zama mai ƙarfi ta hanyar dogaro da ƙasashe mambobinta. Muna ɗaukar matakan da suka dace ne tare da kare kai ko kuma mayar da martani a lokaci guda. Wannan ba Turai ba ce ta masu ikirarin kishin ƙasa, a'a, wannan Turai ce da ta haɗa al'ummomi masu kishi da ɗaukar matakai na bai ɗaya.
Abin da ke ƙara mana ƙarfi kenan.
Nous rend tous plus forts.
To kalaman shugaban Faransa Emmanuel Macron. Ƙasashen Turai sun sanar da mutuwar mutane 10,000 sakamakon tsananin zafi da ya tayar da wutar daji wanda ya fara tun daga tsakiyar watan jiya. Mafi yawan mutanen da suka mutu, kusan 9,000 cikin wannan adadin, 'yan shekaru 65 zuwa sama ne.